Ƙasar Jamhuriyar Nijar ta sanar da dakatar da tura man fetur ɗinta zuwa ƙasar Benin domin loda shi zuwa kasuwannin duniya. Biyo bayan yadda ƙasar ta Benin take ɗauki ɗaiɗai ga ma'aikatan kula da harkokin man fetur ɗin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, wanda a maraicen jiya aka kama biyar daga cikin ma'aikatan da gwamnatin CNSP ta tura ƙasar ta Benin domin sa ido akan yadda ake lodin man na Jamhuriyar Nijar zuwa kasuwannin duniya. Wannan dalilin ne ya sanya gwamnatin ta CNSP ta ba ƙasar Benin wa'adin 'yan awanni akan ta gaugauta sakin ma'aikatan wannan, ta kuma ba su damar su ci gaba da sa ido da kuma kula da yadda ake lodin man na ƙasar ta Nijar zuwa kasuwannin duniya. A wani ɓangare guda kuma, ƙasar ta Jamhuriyar Nijar tana diba yiwuwar tura ƙasar ta Benin zuwa gaban kotu domin ta yi ma alƙalai bayanin yadda take wasanni da hankalin 'yan ƙasar ta Nijar, take kuma wasa da dokoki da kuma yarjejeniyoyi da aka yi a bisa ƙa'idoji, wanda ƙasar ta Benin ta kasa kiyaye wannan mu'amalai da kuma yarjejeniyoyi da aka sanya hannu. A ɓangare guda, ƙasar ta Benin ta ce ta yi haka ne domin wasu manufofi, sai dai kuma wasu alamu sun nuna cewa kawai ba ta da wata manufa ta yin wannan abu, kawai tana bita da ƙulli ne domin yadda ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta ƙi buɗe iyakarta a ci gaba da mu'amala. A 'yan kwanakin nan da suka gabata, ƙasar ta Nijar ta sanar da sanya hannu da ƙasar Togo domin yin mu'amala da ƙasar ta Togo wajen shigo da kayayyaki daga kasuwannin duniya irin ƙasashen Turai, wanda ƙasar ta Nijar ta nuna cewa 100% za ta koma amfani da tashar ruwan Togo a maimakon ƙasar ta Benin. Hakan ya sanya wasu suke gani wannan gaba ta ƙara zafafuwa tsakanin ƙasashen guda biyu na Benin da kuma Jamhuriyar Nijar. Wasu alƙalamai sun nuna cewa ƙasar Benin arzikinta kaso 50 ya dogara ne kacokam ta shigowa ta da kayayyakin da ƙasar ta Jamhuriyar Nijar take da kuma fitar da ɗanyen man fetur ɗinta da ake yi ta cikin ƙasar ta Benin. Hakan ya sanya masu ba da shawara suke ma ƙasar ta Benin kawai suke mata hannunta mai sanda ta san irin mu'amalar da zata yi da Jamhuriyar Nijar. Domin a halin yanzu babu wata ƙasa wadda take cin gajiyar arzikinta kamar yadda take cin arzikin ƙasar ta Nijar. Kuma ƙasar France wadda take goya ta, take reriya ta, take ririta ta, babu abin da za ta bata matuƙar ta yanke mata alaƙa da Jamhuriyar Nijar. Za a iya cin ƙasar Benin taron maƙudan kuɗaɗe wanda ƙasar ta Benin ba lallai ne ta iya biyan su ba nan da shekara 50 ba, matuƙar ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta shigar da ita ƙara akan wannan badakala da ake ciki a halin yanzu. Haka zalika, ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta diba wasu kurakurai da ƙasar China ta yi lokacin da take lodin man ɗanyen man nata zuwa kasuwannin duniya da kuma wasu ƙasashe ba tare da sanya idanun wakilai daga Jamhuriyar ta Nijar ba. Wannan labarin yana zuwa muku ne daga Zandar TV Bendikat. Sai dai a halin yanzu har yanzu ƙasar ta Benin bata mayar da martani akan wannan shaidi da gargaɗi da kuma wa'adi da ƙasar Nijar ta yi mata na ta gaugauta sakin ma'aikatan Jamhuriyar Nijar zuwa su koma bakin aikin su kamar yadda gwamnati ta umarce su. Tabbas ƙasar Benin za ta shiga cikin mawuyacin hali matuƙar bata saurari wannan abu da CNSP ta yi mata ba.